Allah barkatu masu kalmar sauraron mu a faɗin duniya a kodayaushe, wanda kuke tare da mu, kuke bibiye da mu a faɗin duniya. To a yau ma gani ga Muhammad Sani Gidan Dare, ga kuma Injiniya Jamilu wato Manumfashi, ga kuma Jama'a Damba Kano, wanda muka saba kawo muku sharhi akan wasannin dambe. To alhamdulillah, a yau za mu ɗan tattauna muku sharhi akan wannan wasan dambe da ake yin sa a jihar Sokoto wanda ya gabata. Insha Allah rabi, a yanzu gani ga Muhammad Sani, ha barin mika abin magana ga shi kuma mu ɗan ji sauran abokan aikin namu.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku. Kamar da wato shi karan kanshi Oga Musbahu ya faɗa, sunana Muhammad Sani Suleiman Gidan Dare daga nan jihar Sokoto da muke kawo muku waɗannan bayanai a cikin wannan shirin na Akasa a Faifai. Kuma wannan shine karo na biyu, shiri na biyu kenan a cikin wannan shirin wanda za mu ta kawo muku har lokacin da aka kai wasan wannan ƙarshen wannan wasar ta mota ta gwamnan jihar Sokoto, wadda ita ce karon farko da aka soma a jihar Sokoto aka yi gasa da aka aza mota, wanda ya ƙunshi ƙananan hukumomi ne. Kuma yanzu an fitar da ƙananan hukumomi huɗu, huɗu kuma suna ciki. To injiniya, bari in dawo naka ɓangare.
Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullah. Farko sunana Injiniya Jamil Malam Fashi. A yau mun fito za mu tattauna akan ko kuma sharhi akan wasannin da suka gabata na damben mota da aka fafata jiya kenan.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Jama'a Dambe Kano, wanda kai tsaye muna taro a wannan fili inda za mu kawo muku wasannin ta gabata jiya guda huɗu. Malam Musbahu, me zaka iya cewa?
To masu kallon mu, a gurguje abin da za mu fara cewa muku, kun kalli wasanni wanda suka gabata, musamman Muhammad Sani, mu ɗauko wasa na jiya wanda shine ya yamutsa hazo a faɗin duniya. A jiya an buga wasa wato tsakanin Bahagon Balangada, wato wanda aka buga da shi da Garkuwar Kurma. Wannan wasa mutuƙa ya yamutsa hazo kamar yadda mutane suke kallon wannan wasanni, tunda ya ɗan zo da wata takaddama wacce ake ta yi akan harkar wasan dambe. Amma Muhammad Sani, me zaka duba da cewa wannan wasa an yi shi da ƙa'idoji yadda ya kamata, da lafari da komai yadda aka tsara wannan wasanni, amma wasan ya zo da wata takaddama? Ko me Muhammad Sani zai ce da wannan?
To Hamis Bahu, kamar yadda kai magana, ka san shi ɗan kallo ba a haɗa shi, ba a hana shi ya faɗi nashi ra'ayi. Amma in an ka ce ƙa'idojin dambe a wannan wasar, kisa na ya riga ya shi Autan Balangada an buge shi, an fitar da shi, an samu nasara akan shi. In aka ce abu ƙa'idodin dambe, to da yake ka san aka ce abu sabo na ga wuri, dole mutane kafin su san abubuwan da ƙa'idodi na wannan abin, dole sai an sha wahala. Amma idan kisa kisa na wannan an riga an kashe shi, to suna korafi akan takaniyar da aka samu na farko tsakanin shi da shi Autan, ko in ce Garkuwan Kurma. Garkuwan Kurma gogewan dambe ne ya nuna mai, kamar yadda asali a baya zan ce ma irin wannan ya faru tsakanin Garkuwan Cindo da Ɗan Aliyu a gidan dambe na Aminu Nesta da ke jihar Katsina, wanda a tsaye shi Ɗan Aliyu ya suma da Garkuwan Cindo, ya ga cewa zai faɗi, za a yi abin kunya, sai riƙe suka faɗi ƙasa tare. To shi ma ɗin bayan ya yi cikin shi Autan Balangada, sai ya ɗunguza kuma ya tura. To babu ɗunguza babu turi cikin dambe, da ka tura ko da mutum ya faɗi ba kisa ba ne, so hannun shi ya hita. Kuma alƙalin wasa shi da yake gogaggen alƙalin wasa na, ba irin waɗannan 'yan biyu sha biyar na ba, ya ga abin da ake ciki. Kuma nan da yake su kuma 'yan kallon nan akwai ƙarancin gogewa na harkar dambe.
Tunda ba a saba da abin.
Tunda ba a saba da abin, irin ba a daɗe ana yi ba. Dududu yanzu dambe a jihar Sokoto bai wuce wata 3 ba za mu ce da aka dawo da shi. To kaga duk da yake can da a yi, kuma mutanen da suke adawa inda suka yi wannan wayewar yanzu ba su ne suke kallon wannan damben ba. Sabbina kuma kallon da suke yi ta waya, daga ciki mahi yawa sun gaza fahimtar abin da ake busawa. Ba ka je ka kuraɗe ka kalli an bugewa ne ba, akwai wani abu da ka faru a cikin dambe wanda in baka mai da hankalinka ba, ba za ka lura ba har ka gane kuma ka kula da wannan abin. Amma kamata in mai da abin magana ɓangaren injiniya, mu ji a nashi ɓangare, injiniya, ya ka kalli wannan wasan?
To gaskiya jiya an fafata wasa tsakanin Bahagon Balangada da kuma shi Garkuwar Kurma. To lallai an fafata wasa na gani na faɗa. To amma duk da yake abin ya zo da ɗan abin ɗan canjin saɓani na rashin fahimtar yadda abin ke. Lallai damben jiya wanda ya wakana, gaskiya kisan farko wanda aka yi, akwai abin, akwai gogewa wanda aka nuna wa Bahagon Balangada. Ya kamata a ce a lokacin da aka yi damben nan ya kisa dan kisa ya yi kisa kam, tunda ba wai kisa ya faɗi ba haka, ya sumar da shi To amma ya kamata shi a matsayin shi na ɗan dambe ya nuna gogewa, ya janye jikinsa, tunda inda ya janye jikinsa zai faɗi.
a tsaye.
Shi kuma Garkuwar Kurma sai ya kama shi, suka faɗi tare. To kaga babu yadda a ba da wani a ba shi Bahagon Balangada kisa.
Lalle wannan haka ke. To bari mu koma ɓangaren jama'a.
To malam,
Eh, to gaskiya ne, ni ma a ɓangare na abin da na kula da shi sosai shine dini abin da na kalla wanda alkali da tsaki ya busa cewa bayan ya zo an yi amfani da shi, an danna shi kuma ya tura shi, shine yayi haka kuma ya sa hannu ya danna cewa dai ake sani. Malam Musbahu, kai ba mu ji wannan ɗinka ba.
To masu kallo dai muna ƙara fahimtar da ku da yawa. Shi dambe yana da dokokinsa. Kuma abin da yake ƙara faruwa muke da masu kallon da waɗanda suke kallo a faɗin duniya, wasu da yawa suna kallo sun san yadda wasan dambe yake. Da yawa a yau in aka ce abu da ƙa'idarsa yadda yake, to fa shi labari duk abin da labari ya bayar shine ƙa'ida, tunda shi labari ya san ƙa'ida kuma abin da ya gani shine wanda yake magana a kai. Saboda wannan dambe yadda ya zo da wannan hargitsi abu ne ƙwaya ɗaya Muhammad zuwa guda biyu. Bayan an riga ya buge shi Garkuwar Kurma, da Garkuwar Kurma ya suma a tsaye, ya kamata a ce a inda mutane suke faɗa ya janye jikinsa, Garkuwar Kurma zai iya neman guri ya nemi ya faɗi ma ko kuma ya ƙara masa ya faɗi. To amma bai janye jikinsa ba, yana tsaye sai ya matso kusa da shi.
Sai ya matso kusa gare shi.
Wannan matsowar da ya yi sai ya samu dama sai ya dafa shi wanda ya ƙi sakinsa. Shi kuma ya ga cewa a ya buge mutum gashi kuma ya riƙe shi, sai ya wance kalar da shi. To lafari yawwa kamar yadda lafari ya nuna ya lafari, in ka duba bidiyon zaka ga lafari ya nuna da hannunsa yadda aka wance kalar da shi wannan.
Wato irin ya kice shi kenan.
Garkuwar kurma, eh.
To wai wannan wance kalawar shi ta ce hujja wacce lafari ya ce a dambe babu wannan wance kalawa.
Wato saboda shi abin doka ne kenan.
Saboda abin doka ne da tsarinsa.
Doka ne. Kaga babu kisa kenan.
Eh, dole abu wannan. To Muhammad Sani, idan dai mai kallo zai dinga lura da irin wannan da yawa abu ba zai dinga tawo da mutane hankali a kan harkar wasan dambe ba har ya kawo cece kuce a kai. Wato kai mai kallo in aka gaya maka doka ka bi doka. Saboda idan ka ɗauko tarihin misali damban, misali mu tafi shi wannan dambe da muke magana a kansa. Da yawa kaga a jiya bayan an tashi wasu sun fuskanci cewa lafari ya busa gaskiya a ciki saboda ya riga abin da ya riga ya gani gaskiya.
Sannan akwai ƙari kamar da kai magana, akwai abin da ya kamata mu 'yan kallo musamman na nan jihar Sokoto.
Eh. Mm. Eh.
Yana da kyau akwai masana harkar damben gargajiya nan cikin gidan ga da kaka tunani. Musamman ma nan ɓangaren Musbahu Kano YouTube za mu ce kai da kake ina ganin duk dambin da za a cewa dambe dai wanga duk abin da an kai ga dambe aka ce kaza kaka yake za ka iya waɗi.
Mm. Mm.
Na san ko inda duk ko Kolina kai ko duk inda an ka tai duniya.
Eh.
Sepp Blatter shi a tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa na duniya. To kaga wasanni dai to ko inda kowa an ka tafi na san kai yanke hukunci akan abu kaza wanga kaza na za a duba saboda kai ka goge akai koyo shi duk inda aka yi ne ana tare da kai aka yi ne.
Mm.
To akwai irin wannan 'yan kallo mu yi haƙuri mu riƙa binciken yan abu ya faru ba mu tashi ɗaya muna kuwa ba.
To Muhammad Sani, akwai wani abu da yake bani mamaki musamman 'yan kallo na jihar Sokoto. Wanda jama'a idan ka duba cewa jihohi a Najeriya gabaki ɗayan da ake wannan wasa na dambe da yawa zaka ga kowanne gida da irin fasalin goge wasu ta harkar kallon dambe. To amma Muhammad Sani, wai me yasa Sokoto ta fita daban ne da wannan abubuwa?
Eh, to da yake mahi yawa yawanci akwai abu duk abin da aka ce ma ɗan jihar Sokoto ana yin abu.
Mm.
Yanzu kamar ƙwallon ƙafa dai da yake mata Turai ce ta nahiyar Turai tare da baka kusan kowa ba babu wanda hake labari kai iyaka ra'ayi ɗaya na kaji kai kana son Barcelona wanga ya je na son Real Madrid.
Mm. Mm.
A tashi ƙwallo a ce wanga an ci Barcelona ko kuma an ci Real Madrid zaka ga an kama faɗa saboda wani kishi na banza za mu ciya ko kuma wani ra'ayi.
Mm. Mm.
To irin haka na yanzu wani saboda a cire irin waɗannan abubuwan shi yasa an ka cire Gurmaɗa, an ka cire Jamus, an ka cire Kudu, an ka ce ba sunan wai wannan ƙungiyoyin na ba zaka wakilci ƙaramar hukuma.
Wannan ɓangare ake wakilta ba, eh. Mm.
Duk ƙananan hukumomin ga cikin jihar Sokoto suke.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda za ta ce cikin jihar Sokoto ta.
Mm.
To abin duk na gida na. Ba wai rigima aka so ba.
Na gida ne. Mm.
Abin ya zama duk gida na, duk gida na.
To,
Saboda asarar zumunci ai abin da ba a taɓa yi ba kuma shi na an ka kawo. Amma 'yan kallon suna son su ba mamaki wanda
Muhammad Sani, a kusan abu na in ce saboda duba da yanayin lokaci masu kallon mu mun zo ne a wato akan wannan dan tattaunawa da za mu yi akan wannan idan Allah ya nuna mana gaba za mu ba wa masu kallo da saurare dama wanda za su bubbugo waya wanda in Allah da za mu kira su kuma mu dan tuntuɓe su a yanayin wasan da ake a jihar Sokoto.
Eh.
Me suka fuskanta a ciki da gogewarsu da suka daɗe suna kallon wannan wasa na dambe a faɗin Najeriya.
Eh.
Ko Jamashi me zai ce a ƙarshe?
Eh, to jama'a bari mu dawo naka ɓangare.
Eh, to gaskiya ne, ni dai abin da nake ƙara ja na masu kallo cewa kowanne ya mai da hankalinsa kuma ya kalla tun da cewa yanzu dambe ya canja daga inda aka san shi, yana bin ka'idodi. Duk wasan da aka ce babu ka'ida, kamar yadda za ku gani a wannan gida gaba ɗaya ga sponsor an fara samu. Ba wanda zai kashe kuɗinsa ya fitar da banners ko ya fitar da wani abu ya kafa yanzu.
Kuma ya kaddara cewa a gidan wasa da dinga samun misconception, mutum a ce bai gane ba. Tunda duk wasan da aka ce akwai ka'ida, ma'ana akwai alƙali da suke da zai busa, to shine abin da ya gani shi zai busa, kuma ya kamata mutane su kalla.
To, masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Sakamakon ku biyo mu a baya a gaba kai, idan Allah ya so ya yarda za mu ba ku dama wacce za ku shigo cikin wannan tattaunawa, kuma mu ji wato kallon da kuke yi, mu ƙara fahimtar wani abu a tare da ku. Muna muku fatan alkhairi. Masu buƙatar wato talla zai iya kirawo ni Muhammad Sani, Injiniya Jamil Jamash. In Allah muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir duk faɗin Najeriya inda kuke. In Allah da za mu kawo muku wannan. Muna muku fatan alkhairi insha Allah rabi.